Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da haske. Babi na 15. Fulani ta fito daga sashen Nuratu. A fusace ko ganin gabanta ba ta yi. Suka yi kicibis da Yarima tana surutai. Ita kaɗai. Mama, me ya kawo ki sashen Nuratu? Ko ta yi wani abun ne? Yarima ya yi mata tambayar da ta jije leɓe, ta ce cikin ranta, me ma bata yi ba tunda tana ƙoƙarin raba ni da farin ciki na. Momi, kin yi shiru. Ta ɗan razana ta ce, am na shiga ban same ta ba. Abincin da aka jera mata yadda yake haka yake. Babu wanda ta taɓa a ciki bata ci ba. Bata ciki? Babu wanda ta taɓa a ciki bata ciki. Bata ciki to ina ta je? Ya tambayi kansa sannan ya ce, Momi shikenan. Mu je sashen Inno. Mai martaba ya ce an maida ta ɓangaren ta. Allah ya sa dai ta samu ta ci wani abu. Wani kululun baƙin ciki ne ya tokare wuyan mama Fulani. Da biyu ta amince masa suka jera suna tafe suna ‘yar hirarsu. Masu tsaron suna taka musu baya har suka isa. Mamaki ne ya kashe Yarima ganin Nuratu cikinsu tana zaune ta haɗa magani a kofi da abinci. Gabanta Hajiya Hassana na gefenta suna ‘yar hirarsu. Ta taso Inno gaba cikin sigar lallashi take bata abinci. Fulani kuwa wani faɗuwar gaba ta ji, shikenan ta tabbata wannan almular yarinyar warkar da Inna za ta yi. Da zarar Inna ta warke abin da zai rage shine Yarima ya san Inno ita ce mahaifiyarsa ta gaskiya, wanda ko mai martaba bai san cewa Fulani ba ita bace mahaifiyarsa. Dole ta san yadda za ta yi da wannan shaiɗaniyar yarinya. Murmushi Nuratu ta yi sarai ta fahimci halin da Fulani ke ciki. Hakan ya sa ta ce, barka da zuwa ranki ya daɗe. Ya sunkuyar da kanta tana juya cokalin da ke hannunta. Yarima wata sabuwar ƙaunar Nuratu ya ji tana ƙara shiga jikinsa, musamman yadda ya same ta wajen kulawa da Inno. Yadda yake tsananin son ta kamar uwar da ta haife sa. Wato nan kika zo ko? Ta jinjina masa kai. Hajiya Hassana cikin fara'a ta ce, bata daɗe da zuwa ba, ga magani ma da ta ce mahaifinta ya ba da a baiwa Inno, za ta iya warkewa. Hajiya Hassana ta yi magana cikin farin ciki. Yarima tsugunnawa ya yi gaban Inno ya ga ta tsare sa da ido, tana kuma kallon Nuratu da ke gefensu. Ya jinjina wa Inno kai ya riƙe kunnuwansa. An yi fushi da ni ban zo ba ko? To gani. Takaici ne da tunanin yadda za ta yi da maganin ya zo wa Fulani. Lokaci ɗaya ta yi baya, ta yi gaba kamar an hankaɗo ta, ta zamo kan kwaf ɗin da aka zuba maganin da za a ba wa Inno. Ta zumbar. Hajiya Hassana ta miƙe tana yi wa Fulani wani kallo. Nuratu murmushin mugunta ta yi, sai ga kwaf a hannun Nuratu tana juyawa, ba abin da ya samu maganin. Firdausi, ina za ki je? Me yasa kika dage ne sai kin je sashen yarinyar can? Me kike so ki sani ne? Me yasa kike da taurin kai? Mina ƙawarta da ta zo ta yo magana. Ina so in gano wace ce ita. Ina so in san ita ɗin wace ce. Sannan ina so in san yadda aka yi ta mallake min Yarima. Ina so in gaskata zargina na Nuratu ba mutum ba ce, aljana ce. Zaro ido Mina ta yi. Kafin ta yi magana Firdausi ta yi gaba, tamkar wadda ake hankaɗa ta. Cike da tsoro Mina ta koma ta sanarwa da su Momi. Cike da mamaki Fulani ke kallon Nuratu yadda aka yi kwaf ɗin ya dawo hannunta. Ba ta da kusanci da kofin ya koma hannun Nuratu. Nuratu ta kalli Fulani wadda ita ma ita take kallo. Sai Nuratu ta san me take tunani cikin zuciyarta. Ta ce, ba na so mutanen nan su san ni ɗin ba mutum ba ce, amma suna ta ƙoƙarin takura ni wajen fito musu da ni ɗin ainihin wace ce. Suna so su gano ni ba jinsin su ba ce. Suna so su raba ni da Yarima. To ko sun gano cewar ni ba mutum ba ce, Yarima ba zai taɓa amincewa da hakan ba. Kuma babban abin da zan yi wajen ganin na samu zuciyar Yarima ya ƙara ƙaunata shine na warkar da Inno. Mai martaba ya san cewa Yarima shine ɗan da Inno ta haifa, ba wanda ya mutu ba. Yarima ya tsare Nuratu da ido ganin sai juya kofin take yi.
Ta fara zurfi cikin tunani. Dukkan su kallon su suke yi. Zungurar ta Yarima yayi ta ɗanyi firgigit. Hajiya Hassana ta dafa kafaɗarta tana murmushi ta ce, tunanin me kike yi haka ne? Ya dai Nuratu, ko kina da wata damuwa ne? Fulani ta watsa mata harara ta sadda kanta ƙasa ta ce, ba komai. Kawai ina tunanin su ummata ne, na san sun fara kewata. Taɓe baki Fulani ta yi, Nuratu ta ƙarasa gaban Inna ta dafa hannuwanta. Firgigit Inna ta yi ta tsura wa Nuratu ido. Gabanta ne ya faɗi, sanin mahaukaciya ce kar ta ji tsoronta, kada ta gano ita ɗin ba mutum ba ce. Ga mamakin ta Innu ta kau da kai, ta noƙe kafaɗarta ta ce, yaro na ni a bani yaro na, a bani abuna, a dawo min da shi. Ga yaro na, ta nuna Yarima, ya yi murmushi ya san ciwon rashin ɗanta da ya mutu. An ce shi ne silar haukata Nuratu. Ya san shi ne silar haukarta. Nuratu ta yi murmushi ta ce, to amshi maganin ki sha, kin ji? Idan kika sha ɗanki zai dawo gare ki. Na yi miki alƙawari in har da ɗanki yana raye. Ta yi magana tana satar kallon Fulani, wadda tuni ta sha jinin jikinta, ganin kallon da Nuratu ke yi mata. Ta san tabbas akwai wani abin da ta taka. To ya aka yi yarinyar nan ta san wani abu? Fulani ba ta yi wani tunani ba, zuciyarta ta ba ta amsa da ba wanda zai faɗa mata haka sai ‘yan uwan Inno. Inno jikinta har rawa yake, ta sa hannu ta karɓi maganin, ta kafa kai ta shanye, ta miƙa wa Nuratu kofin tana yatsuna fuska. Ta ce, kin ce yaro na zai dawo gare ni. Nuratu ta jinjina kai, wani bulo ɗin hayaƙi ke fitowa a idonta yana shiga jikin Inno, wanda dukkansu ba sa gani. Sai dai mamakin yadda Inna ke kallon Nuratu suke yi. Lokaci ɗaya suka ga gumi na karyo wa Inno daga goshinta, ta faɗi wajen. Nuratu kin gani ta faɗi? Me ya same ta? Me ya faru? Kar dai maganin nan wani abu zai yi mata. Yarima ya yi magana cikin wani irin yanayi, cike da tsoro. Girgiza masa kai ta yi ta ce, babu abin da zai faru. Wannan baccin mataki ne na samun sauƙi. Idan haukar ta haɗa da asiri zai fara warwarewa. Ta yunƙura ta miƙe tana satar kallon Fulani, wadda tuni cikinta ya ɗori ruwa. Wani farin ciki ne ya lulluɓe Yarima. Ƙaunar Nuratu yake ji sabuwa tana shiga jikinsa. Tabbas Nuratu alkhairi ce ga rayuwarsa da ga masarautarsa baki ɗaya. Amma mai martaba da ahalinsa ba za su gane hakan ba, saboda karan tsanar da suka ɗora mata. Da sauri ya miƙe ya zura takalminsa ya bi bayan Nuratu, wadda tafiya take yi tamkar akan iska. Wata rangwaɗa take yi tamkar 'yar sarauta. Jikinsa ya yi sanyi ya kira sunanta. Nuratu, cak ya tsaya yana kallon bayanta. Murmushi ta yi ta cije leɓe. Ta san yadda Yarima ke tsananin santa, shi yasa take ƙoƙarin ƙara gina soyayyarta cikin zuciyarsa, yadda zai amince da ita ko da ya gano ita ɗin ba musulma, ko da ya gano ita ɗin ba mutum ba ce, ba jinsin su ɗaya ba. Ya ƙaraso ya riƙo mata hannu yana murzawa, suna fuskantar juna. Na gode Nuratu, ke ɗin alkhairi ce ga rayuwata, ya ce yana murmushi mai cike da kulawa. Ta jinjina masa kai. Ka daina gode min. Ba ni da wani buri da ya wuce na ga mijina da ahalinsa suna farin ciki. Shine aikin mace ta gari. Ta cije leɓenta ta jikinta ya bata wani abu da sauri ta juya tana kallon hanyar shiga sashenta. Tabbas Firdausu ta shiga wajenta. Cike da shagwaɓa ta ce, ina so na je na watsa ruwa ina kuma jin yunwa. Lakace mata hanci yayi, mu je sashenki. Abinci kala-kala suna nan wanda aka ajiye miki baki ci ba. Salon ki bar bebi na da yunwa. Na san ɗana yana buƙatar abinci, yana buƙatar mahaifinsa a kusa da shi. Ta tsare sa da ido cike da tausayawa tana kallon tsantsan ƙaunarsa a tare da ita. Ya zai ji ranar da ya san ita aljana ce ba mutum ba? Duk da ya faɗa mata ko da ita aljana ce zai rayu da ita a ƙaunarta. Da ƙaunarta. Ya riƙo hannunta, mu je sarkin tunani. Hajiya Hassana cike da mamaki take kallon ƙanwar mahaifiyarsu wadda suke zaune tare suna kula da Inno. Ta ce, Mama Suwaiba, kina ganin yarinyar nan da almara? Magungunanta tamkar ta san me ke faruwa cikin masarautar. Maganganunta tamkar ta san me ke faruwa cikin masarautar nan. Ko dai tana da wani labari ne da ya shafi Husaina. Ta ƙarasa magana tana shafa kan Inno wadda ke bacci. Mama Suwaiba jinjina kai ta yi ta ce, ba ke kaɗai ke mamaki ba. Akwai wani sirri dangane da ita wanda sai gaba kaɗan zai fashe, amma ina kyautata zaton idan ita ɗin ba aljana ba ce, to ruwa biyu ce, idan kuma ba ruwa biyu ba ce, Idan kuma ba ruwa biyu ce to tana da aljanu. Hajiya Hassana dariya maganar Mama Suwaiba ta bata, ta ce haba dai aljana, ta yaya aljana za ta zo masarauta ta auri Yarima? Gaskiya ba aljana ba ce, kin san Fulani akwai su da almara. Ni wallahi ina ji a jikina yarinyar nan ita ce za ta zama silar warkewar Gimbiya Husaina. Jinjina kai Mama Suwaiba ta yi ta ce, Allah ya sa hakan, Allah ya amsa. Ni wallahi na ji ina tsananin ƙaunar yarinyar. Ba ke kaɗai ba. Hajiya Hassana ta yi magana tana murmushi. Ta kira baiwar Gimbiya Husaina ta sa ta ta kula da ita. Ta miƙe ta fice tana waya. Cike da tsoro Firdaus ke kallon cikin sashen Nuratu, tana bin ko'ina da kallo. Wani irin faɗuwar gaba ta ji jin yadda ƙofofi suke karo da juna. Cike da sauri ta leƙa bedroom ɗin, bata ga kowa ba. Haka kawai ta ga Nuratu na yi mata gizo, ta dawo da baya ta dafe ƙirjinta. Tsoro ne ya cika ta lokacin da ta ji an yi tsaki cikin ɗakin, ta shiga waige-waige. Sashen Gimbiya Nuratu zaki shigo? Da sauri ta dafe kunnuwanta. Gumi na karyo mata kamar daga sama ta ji an buɗo ƙofa, da sauri ta zube a ƙasa. Ta sa hannuwanta a kunnuwanta za ta ƙwalla ƙara. Ta ga Yarima tsaye da Nuratu a gabanta. Jikinta ne ya soma rawa. Cike da tsoro ta ɗago tana bin su da kallo. Shi ko Yarima kallon mamaki yake jifan Firdausi da shi. Ya nemi waje ya zauna. Ya jingini da kilisa ya ce, me ya kawo ki nan? Me kika zo ɗauka? Me kike yi a nan? Cike da zargi da tuhuma ya tsare ta da idanu. Tausayin Yarima ne ya kama ta. Ta juya ta kalli Nuratu, daidai idanuwan Nuratu sun sauya kala sun koma blue. Ta ja da baya tana nuna ta, bakinta na rawa. Yarima, ka yarda da abin da zan faɗa maka, ka ji? Wallahi Nuratu ba mutum ba. Kafin ta ƙarasa ya daka mata wata razananniyar tsawa ya ce, ke dakata, uban mai ya kawo ki nan sashen, me kika zo yi? Ta kalle sa da jajayen idanuwanta ta ce, ka dai san ba sata zan zo na yi ba, don ka san na gaji arziki, ba 'yar kiwon shanu ba ce ni da tallan nono a daji. Na zo ne in san wace ce waccan yarinyar, mai ta zo da shi masarautar nan, da mai ta ƙullo ta shigo rayuwarka har ka aure ta. Wallahi wani kallo yake mata na mahaukata, sannan ya kwashe da dariya ya ce, ban san ke ɗin mahaukaciya ba ce sai yau Firdausi. Ban san kishi ya rufe miki ido har haka tunaninki ya kai hakan ba. Ya kamata ki ziyarci asibitin mahaukata. Ko kuma kai ka ziyarta ba, kai da ko zuciyarka ta makance akan ruwa biyu, baka ji ba baka gani ba. Ita ba aljana ba ce tabbas ita ɗin, idan ita ɗin ba aljana ba ce tabbas ita ɗin matsafiya ce. Ga ta nan ta san abin da nake nufi. Fashewa da kuka Nuratu ta yi ta zauna dirshan, cikin kuka ta soma magana. Ni wallahi gida zan tafi, gara na koma can cikin iyayena. Na gaji tun kafin a je ko ina an soma tozarta ni saboda ni ba 'yar sarauta ba ce. Ba zan iya ba, mutanen masarautar nan ba sa ƙaunata. Nan da nan hankalin Yarima ya tashi, ya yi kan Nuratu yana roƙo ta. Ta fizge hannunta ta miƙe a haukace ta yi cikin bedroom. Cikin fushi Yarima ya nuna Firdausi ya ce, ki fice daga wajen nan kafin in ɗauki mummunan mataki a kanki. Jikin Firdausi ya yi sanyi tana kallon yadda Yarima ya susuce kafin ta yi magana. Ya bi bayan Nuratu cikin ɗakin ya rufe ƙofar. Dafe kanta ta yi cike da tunani, gumi ke karyo mata. Tabbas duk yadda za ta yi sai ta yi wajen ganin ta tona asirin Nuratu, an gano ita ɗin ko wace ce. Tabbas akan Nuratu. Tabbas Nuratu ba mutum ba ce, idan kuma mutum ce to tabbas matsafiya ce. Ta lashi takobin duk yadda za ta yi ta ba wa Yarima kariya sai ta ba shi, don bata yadda da Nuratu ba. Da ƙyar ta taka ƙafarta ta fice daga sashen. Kuyangi da bayin da ke sashen duka sai kutsu suke yi a kan Firdausi, musamman yadda ta fito a susuce. Rungume Nuratu ya yi a jikinsa, hawayenta na ɗiga a kafaɗarsa. Ya shafa kanta cike da kulawa ya ce, ni zan zame miki garkuwa a masarautar nan, kin ji ko?
Ni kike aure ko? Ta jinjina masa kai tana kallon ƙwayar idonsa. Babu mai raba ni da kai Yarima. Ina ƙaunar ka komai rintsi. Ba zan taɓa bari na rasa ka ba, da soyayyar ka na ginu. Ina ƙara ƙaunar ka da nasa. Ina ƙara ƙaunar ka. Cikin zuciyarta ta yi magana, bata san ya fito fili ba. Murmushi ya ce, da gaske kina jin baby na a cikinki? Ta jinjina masa kai. Cike da kunya ta shige jikinsa. Ya taimaka mata ta cire kayan jikinta ya ce, mu je na baki abinci. Turo baki gaba da cike da shagwaɓa ta ce, ni dai da kaina zan ci.